Albishir TV.
Tashar sahihin labarai
na gaskiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu
da zaran mun ɗaura.
Duk wanda ya ji abin da ya faru sai ya Allah wadai. Sadiya Haruna ta lissafo wasu manya-manya daga cikin jaruman cikin Kannywood wanda suke riƙe da Kannywood din a yanzu. So su sun da kusar da ɗaukakar Adam A. Zango. Ku biya mu a sannu a hankali, za mu sa muku audio ɗinta gaba ɗaya shi da ta zo muka tattauna a tashar Albishir TV tun daga farko har ƙarshe. Ku biyo mu.
Kun gan wannan? Kun gan wannan da muka kafe shi? Kun gan wannan da ake kiran shi Adam A. Zango?
Adam A. Zango, faɗa da babban murya.
Very good. Kamar da kuka gani, yau na zo Kaduna, all the way from Kano to Kaduna. Na zo gidan Alpha Charles Borno, my cousin sister. Wannan baiwar Allah da kuke kallanta, wannan bawa da kuke kalla na kafe wannan hoton shi wai Adam A. Zango. To, abin da ake yi, insha Allah sai ya zo ƙarshe, tun da na buɗe baki na na yi magana.
Tabbas.
Kun ga wannan baiwar Allah, shekara ɗaya da wani abu ake zaluntanta, ake yaudaranta da sunan Yaya Adamu. Duk maganar da nake gaya muku, kun san your baby girl. Duk abin da zan zo muku da shi, kun san ina zuwa muku da evidence.
Evidence.
Duk abin da na faɗa a bidiyon nan, makiyan Adam A. Zango, ku zo ku ce mun ƙarya ne, ni kuma sai na ba ku kunya, sai na kawo evidence. Yarinyar nan ana ta zolayanta, kuma ta yadda, kuma tana so ta shiga fim, kuma she is just 23, bazaura ne mai yarinya karama, karamar bazaura irin su ne ana ce musu budurbasa.
Shekara 23 fa take.
Ok, me na ce?
She's 23 years.
She is 23, thank you very much. Ta zo all the way from Katsina to Kaduna akan wannan yaron. Muna da namban ka. Abin da ka yi, wallahi in an ce kama wani a wannan action ɗin da muka yi, ko da kuɗi aka haɗa ka ba za ka ma wani ba. Ya zo ƙarshe. Ya dinga yaudaranta, suna chatting shekara ɗaya da wani abu. Ta zo garin Kaduna gurin Adam A. Zango. Buɗan bakin shi, abin da ya gaya mata, ce mata yi ta je ta kama hotel na 4,000 za su haɗu. Very good. Nan ta gane ba shi bane, sai hankalin ta ya fara zuwa jikinta. Kun ga yadda ake bata mishi suna. Ta zo ta sami Alpha Charles Borno, ta mata complain. Alpha Charles Borno bata san ta ba, bata taba ganin ta ba. Sanadiyan san da muke wa Yaya Adamu shine muka yi abin nan. Alpha Charles Borno ta kawo ta gidanta. You people know how risk it is. Ta zo ta ajiye ta, muke waya da ita, na gan bidiyon ta da ta yi posting, na ce no, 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 ni mutane sun betraying ina. Na ajiye karuwe da yan daudu a gidana, na ba su ci da sha, amma sun zo duka na, kuma duk inda suka zauna ba sa faɗan alkhairi na sai sharri na. Na san sharrin mutum.
Wannan shi ake kira da butulci.
Bakin san ta ba. Za ki zo ki aje ta a gida, kin san abin da take gaya miki gaskiya ne ko karya? Aiko na zo muka duba komai, gaskiya ne. To ke, idan Allah ya kai mu gobe, cin da yau na dara Kaduna, za mu baki kuɗin mota ki wuce Katsina ki je gidan iyayenki.
Yaya Adamu ma ya ce a tura account.
Yaya Adamu ya ce a tura account number a baki kuɗi. Muka ce Yaya Adamu, in kana tare da mu ba sisin ka ba zai yi ciwo ba. Yanzu ne za a gane kana da masoya, die hard fan. Yanzu ne za a gane. Za mu baki kuɗin mota, za ki wuce Katsina. Wannan abin ya zama miki lesson, wannan abin ya zama miki lesson. Sannan mutane budurbasar ƙananu ƙananun budurbasar 'yan mata wanda wannan harkan yana burge ku, wannan ya zama muku lesson. Ni ce mace ta farko, ke ba fim nake ba fa, ba fim nake yi ba, amma wallahi akwai aure da yawan da ya zo min aka ce mu wai ni yar fim ne, me za a yi da yar fim? Kin san dai akwai lauje cikin naɗi, kuma ba fim nake yi ba, social media nake. Shawarar da nake so in baki a nan shine wannan abin ya zama lesson. Ni ce mace ta farko da na fito na fara yakan 'yan Kannywood. Duka 'yan Kannywood sanda suka zama makiyana, and I don't fucking care, na san da wa nake. Amma at the end of the day, na zo muna mu'amala da masu mutuncin su kamar irin su Yaya Adamu. Duk wanda ya sani from Instagram ya san Yaya Adamu na farko abokina ne.
Yayana ne, ubangidana ne. Sannan a lokacin da duniya ta juye mun baya, right from day one he's always there for me. I can do everything a kan shi. Shin da ni na fito na zagi yan Kannywood da aka ce Sadiya masharranciya ne, sharri, to kun ji daga ogan ogan. Saboda Adam A Zango idan bai zo mutumin na farko in northern Nigeria da za a kira shi celebrity ba, to ban gan dalilin da zai zo a na biyu ba. Idan ba ku san waye ne Yaya Adamu ba, Yaya Adamu mutumin kirki ne, yana da saukin kai, kuma ya samu ɗaukaka tun yana yaro. Mutane kuma sun yi betraying ɗin shi. Kun san mutane butulu, ka gan mutum ka taimaka mishi, ka bar shi a inda ka bar shi ka gan shi. Shi yasa ya samu matsala a rayuwa. Kuma he was raised a cikin soyayya. So abin da kuke ma Yaya Adamu nan ya kai ƙarshe. Daga yau, ila mace ko namiji, duk ya girman ka yake a Kannywood ko a ina ko a faɗin Najeriya, in ka taba shi da ni kake, sai dai in ban gani ba. Enough is enough. Za ku zama mutum ya zama ɗan iska, a ce mishi manemin mata, a ce mishi aure saki, a ce mishi menene. Ku ba musulmai ba ne masu faɗa wannan magana? Kar ku manta ba, sai da Sadiya Haruna, idan Allah ya riga da ya zayyana aure 100 za ta yi, maza 100 za ta aura. Wallahi faɗin Allah ne. Duk sai na bi su bayan ɗaya ɗaya na aura kafin bar duniya. Ku ba ku san kaddara ba ne?
A'a.
Sannan kuma ku gan mutum, ni yanzu sai a kalle ni a ce bazaura. Oh, wato bazaura ma kun rasa da me za ku zage ni sai da bazaura. To Nana Khadija matan Manzo sallallahu alaihi wasallam bazaura ce, kuma aure biyu ta yi, tana da ɗa ɗaya a can, tana da biyu a can tukuna.
Idan yau ne farkon zuwan kuma wancan time albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan muna buƙatar ka mana share na wannan bidiyon don muna ɗora sabbin shirye-shiryen mu yake samun ka.